Gaskiya ba mu ji daɗin su ba sosai, saboda Zanna ba mu ɗauke shi matsayin yaron mahaifinmu ko amini, matsayin uba mun ka ɗauki Zanna. Mahaifinmu ya taimaki mutane da dama, amma babu waɗanda na riƙe mu tun yana raye har bayan rasuwa ta da amana kamar Zanna. Sun yi wata 6 Kano, har sauƙi ya samu sosai da sosai. Bayan ya dawo gida kuma sai ciwo ya ƙara tasowa. Har shi Zanna ya ce to a mai za a mu ba mahaifinmu biza, da ni da shi mu shirya a je Saudiya a kai shi asibiti. To ranar da ciwon ya taso an ka je FMC, kwana 2 Allah ya mai cika. Lokacin da yana president NULGE, tunda ƙungiya ce wanda aka anso shinkafa da masussuka na wasu kamfanoni a rarraba wa mutane. To kamfanoni da yawa wasu mutane sun bi shi bashi. Bayan ya rasu ya zo gaisuwa, ya ce duk nauyi, duk bashin da ake bin mahaifinmu ya ɗauki nauyi, shi zai biya mai. Kuma wannan alkawali da ya yi ya cika shi, ya biya wannan bashi kusan miliyan 52. Saboda ko yara na gidanmu wayanda karatu, Zanna in mun yi magana school fees shi ke biya. Sannan wata yadda ka san in mahaifinmu na nan raye, duk wata zai kawo abinci gida a aji wanda za a ringa ci. Haka duk wata sai dai a muna sallama, yadda ka san mahaifinmu haka yake kawo muna wannan duk wata.
Na abinci.
Na abinci. Sannan Zanna na taimakon mu ga rayuwa sosai. Ni nan Zanna ya bani aiki da ni da yayana, ya taimake mu. Kuma da mahaifinmu ya rasu mun ka ce mai, "Babu, muna so ka taimake mu ka ba mu aiki." Kuma wannan alkawali ya cika shi.
To don haka bayan alheri mu ba abin da muka sani wanda Zanna ya ma mai gidansa. Don haka maganar da ta haya faɗi to ba gaskiya ba ce. Kuma mutuwa ta Allah ce, shi ya bari radda duk Allah an shi rayuwa ta yi ya ce wani ya kashe shi, ba Allah ya kashe shi ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Mai Nasara Garba, wanda aka fi sani da Mainar Liyafa, shugaban ƙungiyar Liyafa Foundation in support of Zanna 2027.
A wannan ne karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallo za mu so ka gabatar mana makasudin ziyartar ka wannan gidan TV namu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato dalilin da yasa ne zo wannan gidan TV na Mai Biredi TV mai albarka, saboda wata magana da mun kaji tana yawo daga bakin Taha ta cin zarafi ga mai gidanmu, shine Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, House of Rep Maru Bungudu, na cewa shi ya kashe mai gidansa. Kuma alhali wannan magana ba gaskiya ba ce, domin Zanna ɗa ne kuma ya haihu ga uwaye nai, kuma ɗa ne ɗan ƙwarai, kuma duk wanda ya bi Zanna insha Allahu to ya bi mutum mai amana, kuma ya bi mutum mai taimako kuma mai kulawa. Domin ba zan manta ba, ga lokacin siyasar NULGE, Zanna na chairman na forum na local government, 14 local government, suna tare da mai gidanmu Alhaji Kabiru Muhammad Liyafa ɗan Isan Gusau. Zanna shine shugaban ƙungiyoyi na local government 14, kuma ana tafiya tare. Lokacin da Allah ya kawo mai gida jarabawa ta 'yan siyasa, an ka tsaye da shi daga ƙungiyar da yake wakilta. Ba zan manta ba, muna Saudiya, ƙarfe 2 na dare Zanna isko ni, ya ce min, "Mai Nasara?" Ni ce mai iyi. Ya ce yau an bani mukamin mai gida, kuma ina son in ansa ko ka in ansa? Mun ce to duk abin da ya zama alheri to Allah shi tabbatar mana. Ba Zanna ya ƙwace mukami ga mai gida ba, Allah ne ya bashi, shugabanni sun ka bashi. To an ka zo dai ana ta samun matsaloli, da ƙarshe Kowa ya gane gaskiya gaskiya ce, al'amarin nan na Allah ne. Mun ka dawo an kaɗa kai an ka shirya ana taya guda. Kuma Zanna mai gida bai bisa kujera, amma yana taimakon shi da biya mai basu suka da alharai da duk dai abin da ya kamata. Har Allah ya zo ya kama mai gida jarabawa ta rashin lahiya. Zanna ya ɗauki mai gida ya kai shi Kano, an ka je ana treating ne, har Allah ya ba shi lahiya ya dawo gida. Kuma ciwo Allah ya sake mai kai da shi. Zanna ya yi magana za a wuce da shi Saudi German. To sai ga rasuwa Allah ya kama mai gida. To kaga duk wanda ya ce Zanna ya kashe mai gida, to wannan maganar da ta yi to ba gaskiya ba ne. Mutuwa tana wayan kowa, kuma mutuwa Allah subhanahu wata'ala shi ya kama ita, domin sadda bai da lahiyar ƙarin taimakon da yake ma mai gida to ya lunka shi kusan so 10. Domin ba abin da mai gida zai tuna gida ne dai Zanna ɗauke da shi, ɗiya nai Zanna ɗauke da karatunsu da taimakonsu da duk al'amarin da ya faru na gida ne Zanna ɗauki. Lokacin ma babu mota gidan wadda aka zirga-zirga, Zanna ya teso mota sabuwa 307 ya ba mai gida. To don haka bayan alheri mu ba abin da muka sani wanda Zanna ya ma mai gidansa. Don haka maganar da ta haya faɗi to ba gaskiya ba ce. Kuma mutuwa ta Allah ce, shi ya bari radda duk Allah an shi rayuwa ta yi ya ce wani ya kashe shi, ba Allah ya kashe shi ba. Don haka yanzu haka ina tare da sakatare na Alhaji Mahadi Garba, kuma ina tare da ɗiyan Kabiru Liyafa, akwai Abdurrahman, akwai Abba. Don haka magana ga bakin mai ita ta hi daɗi. Za ku jiya ga bakinsu irin abubuwa na alharai da taimakawa da Zanna ya yi ma mai gida, har bugu da ƙari har da ya biya mai bashi na naira miliyan 52. Yau ko ɗan uwan ka kun to ciki guda to ba zai iya ma wannan abun ba. Mu a shaidu don tare da mu an ka biya bashin naira miliyan 52, wuri na guga wuri. Don haka yanzu zan ba da dama ga ɗan ɗan shi, duk abin da ƙarin bayani to za ku je ga ɗan ɗan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A da farko za mu so ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Abdulrahman Kabiru Liyafa.
A ya kuke da marigayi Kabiru Isa Liyafa?
Mahaifina ne, ni ne ɗan shi na biyu.
Akwai wasu kalamai da mun ka jiya, ko in ce kamar yadda da ka jiya daga bakin shugaban wannan ƙungiya wadda asalinta su waɗannan kusan yaran mahaifinka ne. Ya faɗi maganganu akan abin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumin Bungudu da Maru ya yi ma mahaifinku a tun lokacin da yana raye har kawowa a yau. Kai me ka sani a kai?
Wannan magana da shugabanmu ya gai gaskiya ce haka, sai dai ma wani ƙarin bayani da zan yi a kai.
Me za ka ƙara a kai?
Kamar dangance da wannan kalami da shi ta hayayi, gaskiya ba mu ji daɗin su ba sosai, saboda Zanna ba mu ɗauke shi matsayin yaron mahaifinmu ko amini, matsayin uba mun ka ɗauki Zanna. Mahaifinmu ya taimaki mutane da dama, amma babu waɗanda na riƙe mu tun yana raye har bayan rasuwa ta da amana kamar Zanna. Sannan magana ta cewa wani ya kashe mahaifinmu ba haka ba ne. Rashin lahiya ce, ciwo ne, ajalin shi ya rasu. Lokacin da sun ka samu saɓani, duk da bamu da wayo lokacin, amma yanda mun ka tashi mun ka ji labari kan harkar NULGE ce. An ka shi mahaifinmu yana ciyaman na NULGE, shi kuma Zanna yana ciyaman na NULGE na Bungudu Local Government, kuma shi a ciyaman na forum. To can dai abubuwa dai 'yan siyasa na anshi kujera ga mahaifinmu sun ka ba Zanna, to sai sun ka samu matsala. Aka si ya dawo da shi da mahaifinmu ba sa shiri. To ana dai na ana nan kwanakin baya cikin aminai ne akwai wani Usman Ƙaura, ya yi jajircewa ya shiga tsakani sosai, ya taimake mu da mahaifinmu bai da lahiya, yakan taho duk wani abun da yake ci yake sha na masu ciwon suga shi yake wakilta, shi ake baya je ya sayo ya kawo. Har dai ciwo ya ƙarfin mahaifinmu sosai, bai da lahiya. Zanna ya ce ya kamata a kai shi Kano A duba shi. Shi Usman ɗin shi ya ɗauke shi da ƙanina Abba da mahaihiyanmu sun kaje Kano. Sun yi wata 6 Kano, har sauƙi ya samu sosai da sosai. Bayan ya dawo gida kuma sai ciwo ya ƙara tasowa. Har shi Zanna ya ce to a mai za a mu ba mahaihinmu biza da ni da shi mu shirya a je Saudiya a kai shi asibiti. To ranar da ciwon ya taso an ka je FMC, kwana 2 Allah ya mai cika.
A ta bayan rasuwar mahaifinku, a kamar an ce akwai wasu kuɗaɗe da aka biya ta bashi wanda Zanna ya biya. Mene ne gaskiyar magana?
Eh, ƙwarai da gaske. Lokacin da yana president NULGE, tunda ƙungiya ce wanda aka an so shinkafa da masu cika na wasu kamfanoni a rarraba wa mutane. To kamfanoni da yawa wasu mutane sun bi shi bashi. Bayan ya rasu ya zo gaisuwa, ya ce duk nauyi, duk bashin da ake bin mahaifinmu ya ɗauki nauyi, shi zai biya mai. Kuma wannan alkawali da ya yi ya cika shi, ya biya wannan bashi kusan miliyan 52.
A yawanci 'yan siyasa kan ma'ido ko kuma a lokacin da sun ka zo a jaji ko ta'aziyya akan abu su haɗu maganganun fatan baki, wasu su cika alƙawalin a wurin, wasu kowa su cikawa, wasu kuma zarar sun cika to shikenan za su sa ido ga rayuwar a mamaci, ko kuma in ce daga ranar sun yi hannun riga tsakaninsu da 'ya'yan mamacin, duk irin tarayyar da tsakaninsu da wannan. Shi zuku akwai wani tallafi da kuke samu daga shi Zannan Bungudu ko kuma a ƙila na taimako da ƙara ku?
Kwarai, muna samun tallafi daga wurin Zanna sosai, saboda ko yara na gidanmu wayanda karatu, Zanna in mun yi magana school fees shi ke biya. Sannan wata yadda ka san in mahaifinmu na nan rayi, duk wata zai kawo abinci gida a aji wanda za a ringa ci. Haka duk wata sai dai a muna sallama, yadda ka san mahaifinmu haka yake kawo muna wannan duk wata.
Na abinci.
Na abinci. Sannan Zanna na taimakon mu ga rayuwa sosai. Ni nan Zanna ya bani aiki da ni da yayana, ya taimake mu. Kuma da mahaifinmu ya rasu mun ka ce mai, "Babu, muna so ka taimake mu ka ba mu aiki." Kuma wannan alkawali ya cika shi. Sannan duk inda ya gamu yakan mutunta mu, ko cikin dubun jama'a ne zai jawo mu, zai nuna muna sani, ko da ciki yaya ne zai nuna ai wa'anga ya san su. In cikin taro ne zai ce mu koma gehe, wa'annan ɗayanin shi. To muna jin daɗin wa'annan abubuwan da yake muna sosai, kuma ba za mu manta ba, ƙwarai da gaske.
To a menene kiran ka ga shi wannan ɗan siyasa wanda ya yi waɗannan kalamai akan mahaifinku tsakanin da Zanna?
To mu gaskiya kalaman da ya yi ba su mana daɗi ba, ba su mana daɗi ba ko kaɗan. Yana da kyau in za ka yi irin wayannan maganganu ka yi bincike a kai. Bai san irin yadda muke da mutumin nan ba, yana taimaka mana ƙwarai da gaske. To maganganun da ya gaskiya ba mu ji daɗin su ba, shi ya samu ka yi to za mu gaya ma duniya ga halin da ake ciki. Sannan maganganun da ya ba gaskiya ba ne. Mahaifinmu ya rasu kuma lokacin shi ne ya yi wa fati. Muna roƙon Allah ya ji kanshi ya gafarta mai. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya ƙara taimakon shi yadda yake taimakon mu, saboda ya riƙe amana, ya riƙe amanar da babu wanda ya riƙe ta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.